To ya kamata ya zamanto a kiyaye da irin wannan. Su dai Ahlul kitabi abincinsu halal ne gare mu. Yanka in na musulmi ne halal ne, in na Yahudawa ne halal ne, in na nasara ne halal ne. Ma dama dai dabbar nan da aka yanka ya halatta a ci namanta. Ina fatar an fahimta. Domin ko muna da hadisi a Sahihul Bukhari, hadisi na 5504. Sannan hadisin ne yana a littafin Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadisi Manaris Sabil, hadisi na 2527. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci yankan wata mata wadda take Bayahudiya. Wannan Bayahudiyar ta yanku akuya da ta kawo ma annabi a Khaibar, a garin Khaibar ta kawo ma annabi. Annabi ya karɓi wannan naman ya ci. An fahimci wannan? Tunda ya san Bayahudiya ce. Kun ga da annabi ya karɓa ci kawai yayi, bai yi musu ba. Annabi na karɓa me yayi? Ci yayi. Kuma wannan dukkanin malaman musulunci sun ittifaki akan halaccin nama yanka na Yahudawa da kuma yanka na Nasara. To ashe ma ta sa guba cikin naman nan. Wani sahabi na ɗaukar naman yana kai ga bakin shi ya tamna, saboda kaifin guban sai ya faɗi nan take ya mutu. Shi ko annabi ya ɗauki naman ya kai ga baki, sai nama ya ji tsoron kada annabi ya ci shi. Kun san annabi ya kai inda duk ku ba ku tunani, wallahi. Annabi ya wuce duk inda muke tunani. Mu ne mutane muke ɗaukar annabi a wasa, amma wallahi annabi yana da wani matsayi wanda ya wuce inda kuke tunani. Annabi ya taka dutse, dutse ya ji annabi ne fake bisa gare ni, saboda girma da matsayin annabi dutse ya kama girgiza ko? Yaushe ne nake baku misali dabbar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko ɗan saƙo, zaki ya je ya kama ɗan saƙon nan ya fatattaka shi. Safina ake kiran wannan mutumin, sahabin annabi ne, maulan nabi sallallahu alaihi wasallam ne, ‘yantaccen bawan annabi ne. Safina ya dibi zaki ya ce, ya kai zaki, ni faɗan aikin annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Zaki na jin wannan ɗan aikin annabi ne, sai jikin zaki ya ɗaura, sai zufa. Nan take zaki ya girgiza kai, sai ya fara karkaɗa bindi yana zo in gwada maka hanya in dai kai ɗan aikin annabi Muhammad ne. Duwatsu sallama suke ma annabi ko? Ya Rasulallah, ya Rasulallah, kuma gashi ana ji. Annabi ya ɗibi tsakuwa ga hannun shi yana jimƙe tsakuwa, ta ji cewa tana cikin hannun annabi Muhammad, sai tsakuwa ta fara tasbihi, ta kama subhanallah, subhanallah, subhanallah. Don haka annabi ya wuce duk inda kai kake tunani. Babu wata halitta bisa doron ƙasa ko a cikin sararin samaniya ko a cikin sammai har zuwa sama ta bakwai daga cikin bayan Allah babu wanda ya kai daraja annabi Muhammad. Lokacin mi'raji ma sai da annabi ya kai inda mala'ika Jibril ya ci burki ko? Duk da yake hadisin da'ifi ne. Mala'ika Jibril burki ya ce bai iya wuce wannan gurin. Ba wata halittar Allah wadda ta isa ta tsallake wannan wurin in ba annabi Muhammad ba. Da haka wannan matar tana ba annabi nama, annabi na ɗauka ya ci nama, ya ga cewa ya yi munafurci in bai faɗa ma annabi gaskiya ba. Sai ga nama na magana yana faɗin, ya Rasulallah, ka dakata, ka dakata, fiye sammun cikina akwai guba ya Rasulallah. Annabi ya ce a kira masu naman nan, aka tattarkato su. Annabi ya tambaye su, ya yi bincike su, sai gashi wata mata ita ce ke da naman nan. Ta ce in dai kai manzon Allah ne, niyyata in ka ci ba ka mutuwa, in kuma kai ba manzon Allah ba ne, ƙarya ce kake muna, in ka ci ka mutu mu huta. Annabi ya ci naman gaban idon kowa kuma bai mishi komi ba. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam kun ga ya ci yankan Ahlul kitabi ko? Duk tsalkinka, duk iya addininka, baka cewa kafi annabi iya addini.